Sai ya mika shi zuwa ga wani sashi na sojojinsa. Faqala, ya ce, idhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ko tafi da shi dutsen kaza da kaza. Ya ambaci wani dutse. Fas'adu bihi aljabala, ko hau saman dutse da shi. Fa idza balagtum zirwatahu, idan kun kai kololuwar dutsen ƙarshe, fa in raja an dinihi, idan ya dawo daga rikira addinin sa ya yarda, to shikenan ku ƙyale shi. Wa illa, in ko ba haka ba, fatrahuhu, to ku jeho shi kasa ya mutu, kowa ya huta. Fa zahabu bihi fa sa'idu bihi aljabal, suka tafi da wannan yaro suka hau dutse da shi. Fa qala, sai yaro ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya Allah isar min su ta hanyar da kaga dama, isar min su da abin da kaga dama. Farajafa bihim aljabalu, sai dutse ya girgiza da su gaba ɗaya. Fasaqatu, duk suka faɗo suka mutu. Waja a yamshi ilal malik, yaro ya sauko lafiya kalau daga kan dutse, ya sake komawa fada. Sai mai kuma ranka da faqala lahu malik, sai sarki ya ce da shi, ma fa'ala ashabuka, waɗanda na tura ka da su me ya faru ka dawo kai kadai? Sakin ka suka yi? Menene ya faru? Faqala, sai ce, kafanihim Allah ta'ala, Allah ya isar min sharrin su, Allah ya tsaya. Fadafahu ila nafarin min ashabi, sai sake tura shi zuwa ga wani gungu cikin yan fadarsa. Faqala, ya ce, zahabu bihi fahmiluhu fi qurqurin, ku ɗauke shi cikin jirgin ruwa, shine qurqur. Wa tawassatu bihi al-bahr, ku je tsakiyar teku da shi. Idan kun je inda ba gaba ba baya, fa in raja an dinihi, in ya dawo daga rikir addinin sa shikenan, wa illa faqzifuhu, in ko ba haka ku jefa shi cikin teku kowa ya huta. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da wannan yaro. Fa qala, yaro ya kuma cewa, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah isar min su ta hanyar da ka so. Fankafa'at bihim as-safinatu, jirgin ruwa gaba ɗaya kife da su a cikin ruwa. Fa ghariqu, duk suka dulmiya cikin ruwa suka mutu. Waja a yamshi ilal malik, Allah ya fitar da yaro, yaro sake dawowa fada. Ya yaran ka ne? Da ya dawo fada, sarki ya sake tambaye shi, ma fa'ala ashabuka? Fa qala kafanihim Allah. Me ya faru? Yace Allah ya riga ya gama da su. Fa qala lil malik, sai ya ce da sarki, innaka lan lasta biqatili hatta taf'ala ma amuraka bihi. Yace kai fa ba za ka iya kashe ni ba har sai in za ka aikata ma amuruka bihi, irin abin da zan umarce ka da shi. In dai so kake kashe ni ka huta, to ka tambaye ni shawara. Qala, sai ce, wa ma huwa, menene abin da zan yi? Tunda fa so yake kashe shi, ai yanzu zai tambayi shawarar sa kenan. Qala, sai ce, tajma'u an-nasa fi sa'idin wahid, ka tara dukkan mutanen gari a fili ɗaya, a filin ƙofar fada ko ma filin ina ne. Wa taslubni ala jiz'in, ka tsire ni wato akan itacen dabino. Thumma khudh sahaman min kinanati, ka zo ka ɗauki kibiya ɗaya daga cikin kwarina. Thumma za'i sahama fi kabidil qaws, ka sanya wannan kibiya a jikin tsirkiyar wato baka ko kwari, jikin tsirkiyar bakarka. Idan ka sa, thumma qul, sannan ka ce, bismillahi rabbil gulam. Ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Sun marmini, sannan ka saki wannan kibiya ta nufo ni. Fa innaka idza fa'alta zalika qataltani, in har kai wannan to zaka ci nasarar kashe. To kaga wannan duk karama da za a faɗa a baya ai ya cancanci ya same ta. Gashi kanshi zai bayar gaba ɗaya, kanshi zai bayar gaba ɗaya don musulunci ya ci gaba. In ya tsaya shi kaɗai ya rayu, shi kaɗai ne musulmi, amma in sanadiyar mutuwarsa gari za su musulunta. Fa jama'an nasa fi sa'idin wahid, sarki ya tara mutane a fili guda. Wa salabahu ala jiz'in, ya tsira yaro a jikin wannan itace. Thumma akhadha sahman min kinanatihi, sannan ya ɗauki kibiya daga cikin kwarinsa. Thumma wada'a sahma fi kabid al-qaws, sannan ya sanya wannan kibiya a cikin tsirkiya da ke jikin kwari, abin nan ɗinsa, bakansa. Thumma qala, sannan ya ce, bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Thumma ramahu, sannan ya harbe shi, ya saki wannan kibiya. Fa waqa'a as-sahmu fi sudqihi, sai wannan kibiya ta shiga cikin akaikainiyarsa. Mece ce akaikainiya?
Ma bainal ayn ila shamdi.
A nan gurin ka gani me yasa ka duba? Ya duba fassarar ne a can gurin. Ni Hausar kawai nake so, kaga ba da ya duba cewa ba zai gane ba. Akai kai ne shine wannan dan ramin da ke nan. Idan ka baro saman kunne a daga nan bayan ido, daga nan gurin ba kuma dan ramu ramu ba, shine akai kai ne. Kibiyar nan take ta shiga nan gurin, kaga makasa ce. Shine suduk. Fa wada yadahu fi sudqihi, yaro ya dora hannunsa a inda aka harbe shi ɗin nan, fi mawdi'i sahmi, daidai inda kibiya take, fa mata, har ya mutu akan haka. Fa qala an-nasu, duk gari gaba ɗaya sai suka ce amanna bi rabbil gulam. Ashe akwai wani Allah da ba kai ba sarki? A mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Duk gari gaba ɗaya sai kowa ya musulunta. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, har su uku. Fa utiyal maliku fa qila lahu, sai aka zo wajen sarki aka bashi labari, aka ce da shi ara'aita ma kunta tahzar, kad wallahi nazala bika ma ahadharuka. Suka ce kaga abin da kake jin tsoron faruwarsa ko shine mutane su musulunta? Wallahi abin da kake jin tsoron nan fa ya faru, duk gari gaba ɗaya kowa ya musulunta. Kai ka kashe yaro wai dan kada zama ɓata gari, dan a fahimtar ka zai ja mutane zuwa ga musulunci. To yanzu kashe shi ka kira mutane masu shiga musulunci, dan kai da kanka ka yarda akwai wani Ubangiji ba wannan ba, dan ka ce bismillahi rabbil gulam. Shine hikimar da yaron yi. Qad amana nas, mutane sun riga sun yi imani. Fa amara bil ukhdud bi afwahi sikaki, sai sarkin nan yasa aka yi umarni a yi ramuka. Al ukhdud kenan jam'i na khad, al khad shine gwalalo, a yi ramuka bi afwahi sikak, wato a gefen hanyoyi. Fa khuddat, sai aka yi waɗannan ramuka. Wa udrima fiha niran, aka kunna wuta a ciki. Wa qala, sarki ya zo ya ba da shela cikin gari, man lam yarji'a an dinihi fa aqhimuhu fiha, dukkan wanda bai dawo daga rikira addininsa ba ku jefa shi cikin wannan rami wuta. Aw qila lahu iktahim, ko a ce da shi shiga kai da kanka. Haka aka rinka yi. Fa fa'alu hatta ja'at imra'atun wa ma'aha sabiyyun laha. Yan fada ko suka je suka zartar, fa fa'alu, suka je suka hada wuta a cikin ramuka, su kirawowa ne, bar addini, ce ba zan bari ba, a jefa shi. Bar addini, ba zan bari ba, shiga rami da kanka, ya shiga cikin wuta da kansa. Haka suka yi ta yi hatta ja'at imra'atun, har wata mace ta zo, wa ma'aha sabiyyun laha, tana da yaro tana goye da shi ko tana ɗauke da shi. Fataqa'asa, za a tura ta cikin wuta, fataqa'asa, sai ta dan tsaya baya, za ta ja baya. Fataqa'asa an taqa fiha, tana taraddudi ta shiga ko kar ta shiga. Faqala laha al-gulam, sai wannan yaro ya ce da ita, ya umma isbiri fa innaki alal haqq. Yace ya mahaifiyata ya haƙuri, shiga mu tafi kawai, akan gaskiya kike, shiga mu tafi. Wato irin ta yan hayin sa kai, akan gaskiya kike. Wannan shine mahallin shahid. Kaga haƙuri ne ya kai ga wannan, matuƙar haƙuri kenan, mutum ya jure ya shiga cikin wuta yana gani saboda addininsa, dan ya san wannan wutar ta duniya inda zai jira da ɗinta ya kila minti 30 ne. Waye zai minti 30 a cikin wuta tana ci bai mutu ba? Ai zai wahala. To daga wannan minti 30 din kuma zafin ya riga ya rabu da shi, daga nan kuma yana cikin aljanna har abadan abada idan ya shiga aljanna ranar tashin kiyama. Gashi ya yi shahada ga musulunci, gashi ya zama sanadiyar ɗaukakan musulunci, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ai abubuwan suna da yawa. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Sai kalmomin da ke cikin hadisin, malai ce zirwatul jabal. Idan an ce zirwatul jabal, a alahu, wato kololuwar sa kenan. Wa hiya bi kasri zali, zirwa zaka yi wa zalun kasra, al mu'jama, zal mai ɗigo kenan. Wa dammiha, ko kai mata damma, ko kace zurwa ko kace zirwa, duk a larabci ana faɗin haka. Wal qurqur, idan an ce qurqur kuwa, bi dammil qafain, da yawa kafin guda biyu damma, nau'un min as-sufuni, nau'i ne daga cikin jiragen ruwa ake kiransa qurqur. Was-sa'idu, idan an ce as-sa'idu huna cikin hadisin nan, al-ardul bariza, fili farfajiyar kasa wanda yake a sarari. Wal ukhdud, idan an ce al ukhdud, ash-shuququ fil ardi, ramuka da ake cikin kasa, kan nahari, kamar korama, as-sagir, karamar korama da ruwa ke wucewa. Wa udrima, lafazin udrima da aka faɗa cikin hadisin ana nufin uqida, wato an kunna wuta. Wan kafa'at, abin da ake nufi da in kafa'at ai in kalabat, wato wannan jirgin ruwa ta kife da su, to shine kifewa haka gaba ɗaya. Wa taqa'asat, abin da ake nufi taqa'asat shine tawaqqafat wa jabanat. Taqa'asat shine tawaqqafat, ta dan tsaya, wa jabanat, ta tsorata, wato za ta dan ja baya kenan. To sai yare ce isbiri ya umma, isbiri fa innaki ala haqq.
Amma kuma ba su fitar da hawaye. Gashi yanzu kayan magana annabi ya fitar da hawaye, to rashin fitar da hawayen nan nasu yana nuna ba su da rahama kenan. A matuƙar mutum ya samu damuwa a cikin zuciyarsa, ya tausaya wa yaron, akwai rahama a cikin zuciyarsa. Sai dai matakin mataki ne na wannan damuwar da tausayin, gwargwadon yawan matakin gwargwadon kuma yadda hawaye zai fita ko yake fita. Sannan kuma akwai bambanci tsakanin wani zuwa wani. Akwai mai sauran hawaye dan kankana amma ya faru nan zai hawaye. Akwai kuma wanda yake daɗewa bai hawaye, yana da juriya da yawa. Amma dai dan hawayen ya fita baya nuna zargi ga mutum a shari'ar musulunci, shine abin da hadisin ke nuna. Amma ba ta aka shi kenan dan yaron ka rashin lafiya sai kai kuka ba, ba haka aka ce ba. Amma ka tausaya masa, wannan shine ake buƙata. Wala Allah hawaye ya fita ko bai fita ba. An gane ko? Wannan kuma yake cewa mene bambanci tsakanin kalwa a da da kalwa a yanzu? Dan mun ji ka ce a da akwai kalwa. Haka ne, a da akwai kalwa cikin addinin nasaranci ba, amma a addinin musulunci yanzu babu kalwa. Na farko dai kalwa ai shine mutum ya je samu nure killace kansa shi kadai adadin waɗansu kwanaki, ko ma ya ɗauki rayuwarsa haka gaba ɗaya. To mu addinin musulunci an wajabta maka sallan jami'i. Idan ka je wani malami ya saka kalwa, ya baka wani zikiri ko wurdi kana yi, kai kwana 10 baka fito ba, kaga abin da zai faru shine za ka yi kwana 10 baka sallan jami'i. Kuma za ka alal akalla wani ka je kai kalwa ta wata ɗaya, kaga an yi juma'a huɗu duk baka je juma'a ba. Annabi ya ce juma'a uku idan ta wuce bawa lafiya kalau ba tare da ya je yayi ta ba, ana ji masa tsoron Allah zai kulle zuciyarsa ta yadda alkhairi ya daina shiga. Da haka kalwa da sufaye suke koya mutane yanzu ko tarbiyya ko menene, wannan tsabagen halaka ce, tsabar sabawa annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin addinin mu babu wannan kalwa din. Annabi ya ce la rahabaniyata fil islam. Zafin wannan na addini da mutum zai je ya ɗauki wani zikiri ya ce shi kaɗai ya ɓoye a daji, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ce yayin itace ya azabtar da kai. To wannan duk ba ya da asali a cikin addinin musulunci a yau. Ka san wannan ta sa ma duk aka ganin shi addinin ma kamar wani ƙauyanci ne ko wani gidadanci. Dan saboda duk wanda ake son a ga waliyi ne za a ce kai wani waliyi ne, to sai ka gan shi kazami ne. Zai ci goro baya goge bakinsa, ya sanya riga wajen biyar ana zafi a jikinsa, ya yi katon rawani, ba gyaran kaza ba kaza ba kaza, yana tafiya yana wari, amma kuma sharifi ne, wai jikan annabi ne, wali. Kaga wannan kazami ne kawai, ba ya dangantaka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam babban abin da yake daga cikin manyan al'amuran da yake so a duniya akwai turare. Kaga babu kazanta tattare da shi. Shi yasa da yaro za su zo yara na wasa, idan annabi ya dafa kan yaro ana iya gane yaron bambancin shi da sauran yara wajen kanshi da yaron yake, saboda annabi ya taba shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan nan mutum ne mai son tsafta sallallahu alaihi wasallam. To amma idan ka zauna da kazanta kuma ka ce kana da awar musulunci, wai kawai dan malanta ko dan wani tsoron Allah ka duk ka zauna ficiga ficiga riga kamar an kwato daga bakin kura, wannan ba wani tawazu, babu wani abin nan, ba kuma sunna ne kai wannan. Wannan bid'a ne ma in ka ɗauki wannan kayi bid'a. Kun gane da kyau? So ake kai shi musulunci kamar yadda kar ka zanto kure a dakar ka har kayi almubazzaranci, to kuma kar ka zanto kuma ka sanya kaya na kaskancin ƙarshen kasa bayan ko kafi ƙarfin su, wai kawai dan ka nuna mutane kai mai tsoron Allah ne. Ka ƙyale tsoron Allah tsakaninka da shi, amma me yasa ka mana tallarsa? Kun gane da kyau? Halwa dai wanda ake sawa yanzu ga mutane halaka ce tsabagi. Haka duk wanda aka sa halwa yanzu ya tuna ma ya istighfari. Duk lokacin da ya ƙara tunawa ya karewa Allah istighfari, ya nemi Allah ya yafe masa. Wannan kuma yake cewa wani ne hukuncin limamin da yake jan doguwar sura har ma musu gaji? A ya saba suna wannan limamin kan. Don abin da ake so idan liman na ja ya san yana tare da mamu ya rinka jan gajeren surori don kar ya masa musu da yawa. Haka manzon Allah ya ce. Shi sa da Mu'adh bin Jabal wata rana yayi sallah ga mutane ya ja doguwar sura. Wani saurayi yana cikin sahu ya ji ya gaji. Kawai sai ya fita daga cikin sallar ya koma gefen masallaci ya tashi shi kadai ya tafi sa. Da aka gama sallah sai aka sanar da shi. Sai waɗansu suka ce ai munafiki ne. Munafiki ne, baya son yayi sallar jama'a ne da mutane, irin yan zafin addinin nan. Tuni sun dora masa kawai san an wuce munafiki ne. Sai wannan yaro ya je kai ka aka kai wannan Mu'azu ya kai karan wannan yaro wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi abin da ake ci. Sai manzo Allah sa aka kirawo wannan saurayin.
Ya ce da shi, menene ya faru ka fita daga cikin mutane kake yin sallah ka je kai taka kai? Ya ce, ya manzan Allah, Mu'azu bin Jabal kan zo wurin ka ya daɗe a masallaci, ya saurari abin da zai saurara a wurinka, sannan ku yi sallar jam'i tare ta isha'i. Muna can muna jiran sa, shine limamin a gurin mu can bayan gari. Sai can gurin dare ya tsala, muna mun gaji da jira ya zo, kuma idan ya zo ba zai ja gajeren sura ba, kuma sai ja doguwa, kowa da sai je ci abincinsa, sai ja doguwar sura a yi ta yi. Sai manzon Allah ya juya ya kalli Mu'az ya ce, afattana anta ya Mu'az? So kake ka fitina mutane, ka hana mutane zuwa jami'i kai Mu'az? In za ka yi sallah wa mutane, ka rinka jan gajeruwar sura, ka rinka jan gajeruwar sura. Cikin mutane akwai mai rauni, akwai mabucin buƙata, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Annabi ya faɗakar da shi. Sannan sai annabi ya juyo ya samu yaron ya ce da shi, to kai me kake karanta da ka ja gefe guda, kai me ka karanta? Ya ce, ni wallahi da na ja gefe guda Fatiha kawai na karanta, na roki Allah aljanna, na nemi tsari daga wuta. Amma kai da Mu'azu kuna wani muzu muzu da baki, ban san me kuke cewa ba. Sai ya ce, wallahi mu ma haula hannu dande, mu ma ba mu wuce nan ba, duk abin da za mu faɗa ɗin da ya roƙon aljanna ne, neman tsari daga wuta. Da yi jika nan ne waɗansu suke cewa kaga ya ce Fatiha kaɗai, ko sura bai yi ba a sallarsa, kuma annabi ya tabbatar da shi. Yanzu idan ka bar sura sai ka yi mai sujudan kabli ko, saboda ka bar sunnoni guda uku: qira'atu sura, alqiyamu laha, da kuma aljahru fi mahall aljari wal israr. Kaga sai kai kabli a Malikiya, amma gashi nan gurin ya bar sura bai yi ba, kuma annabi bai ce masa je kai kabli ba. Mun gane da kyau, da haka ya kamata liman ya sauƙaƙa. Idan an zo sallar dare wadda ake yi tare da mutane, wadda galibi ka san ɗabi'ar masallacin dama liman na jan doguwar sura, to wannan kai kanka. Sallan dare ce, ba wajibi ba ce, mustahabi ce. In kana son falala ka je, ba ka so ka je gida kai zaman ka. Amma a nan gurin ba za a cewa limamin dole ya tsawaita ya gajarta ba, tun da ba wajibi ba ce. Amma sallan farilla wanda yake wajibi ne mutane su halarta, sai aka sauƙaƙa ta. Kun gane da kyau?
Karamakallahu, assalamu alaikum.
Na'am.
Ainihin ya kamata a tantance tsagaitawa, domin yadda Ibn Qayyim yake faɗa Zadul Ma'ad kan cewa ita tsagaitawar abu ne nasbi. Farkon kamata a ga ainihin annabi ya aiki, saboda zai ainihin jagoranci mutane a magariba ya karanta Araf a cikin raka'o'i biyu na farko. To kaga yanzu in kai wannan mutane za su ce gaskiya
Gaskiyar ka, wannan abin da ka faɗa gaskiya ne.
ka tsawaita.
Ita takaitawar nan mizanin shari'a za a auna menene shari'a ta nuface shi a matsayin takaitawa. Annabi ya yi sallah da mutane a lokuta daban-daban, kuma lallai ba zai ce a tsakaita ba shi kuma yake tsakaitawa. To me annabi ya fahimta a matsayin tsakaitawa? Dan kar wani ya zo ɗauka tsakaitawa shine inna adaina kul huwallahu kullum a ja inna adaina kul huwallahu a tashi a tafi. Shi yasa mu a ƙasar Hausa ma an riga an saba dukkan sallolin nan kowace an haddace karatunta, musamman na bayyane. A magariba dama raka'an farko inna anzalnahu, raka'a ta biyu kul huwallahu. A isha'i raka'a ta farko wa duha, raka'a ta biyu alam nashrah. A sallan asubahi raka'a ta farko wa sama'i zatul buruj, raka'a ta biyu ba wa sama'i wa tariq. Wani lokacin wa sama'i wa tariq da kuma wa shamsi. Haka ne. To sai wanda aka mai da shi zama al'ada, lokacin da kake yi ba kawai ka tashi ana ne a garin ku, baka da masanin me yi, da haka kawai al'ada kake yi, baka jin shauki na ibada ce, ɗanɗano na ibada da zauk na ibada baka ji a ciki. Da haka abin da ake nufi da takaitawa shine abin da annabi ya ɗauke shi a matsayin takaitawa. Kar mutane su zo suna son liman a rinka jan aya biyu biyu uku uku, a annabi dai takaitawa yi, kuma da kansa yake cewa wani lokaci nakan shiga sallah da nufin in tsawaita, sai in ji yaro ya tsala kuka, sai in gajarta ta dan in yi maza in sakan masa mahaifiyarsa, dan kila mahaifiyarsa tana sallah tare da mu. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga yana daga cikin takaitawar annabi din a sallan asubahi ranar Juma'a za ga ya karanta Fatiha da suratul Sajada, wanda alal akalli ka iya cewa sumuni biyu ne. Kila za ka samu shafi uku ko huɗu da Qur'ani dan fahad, amma kuma takaitawa ne. Raka'a ta biyu kuma ya karanta Fatiha da hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kaga yana karanta wannan. Azhar da al'asr wani lokaci yana karanta ayoyi 30 30. Kun fahimta da kyau? Ma'ana dai bayanin abubuwan da annabi ke karanta cikin irin wannan salloli yana nan cikin littafin Sifatu Salatin Nabi, Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara su. Dan kar mu ɗauka takaitawa irin wanda muka ɗauka a matsayin takaitawa.
Za su iya amfani da shi? Ga alama dai malamin makarantar islamiyya ne wajen koyar da yara rubutu da karatu. Domin wai suna ganin yin amfani da littafin Ka'idatul Bagadadiyya yana da ɗan tsauri, yara ba su fahimta. Wato ba abin da yake da wahalan karantarwa a ƙasa irin tamu irin karatu da rubutu. Yanzu za ka samu malami ya maka tafsiri, ya maka hadisi, ya maka fikihu, amma in ka ce zo koyar da yara yan firamare aji ɗaya karatu yadda za su iya haɗa kalmomi, wallahi ka ba shi aiki. To saboda abin da ya sa kuma shine karatunmu na larabci da yana da gata, daga bayan sai gatan sai lalace. Gatan da yake da shi da gwamnati tana kula da makarantun haya Islamic da ake da su. Malamai suna zuwa daga waje larabawa, kamar daga Sudan da su Misra da waɗansu sauran ƙasashen larabawa. Wanda rubutun da kuke gani alifin ba'un ta'un sa'un jimun zuwa ƙarshe da yadda ake haɗa kalma, yadda rubutu na boko da ke da ƙa'ida wajen komai da komai, inda za ka yi kwama da inda za ka yi full stop da inda za ka yi kaza da alamar motsin rai da mai da mai, duk larabci yana da su in za a rubuta shi. Sannan su kansu baƙaƙen kowane baki yadda ya kamata ka rubuta shi idan ya zo a farkon kalma ko a tsakiya ko a ƙarshen kalma, duk larabawa suna da shi. To amma duk wanda ya koyi rubutu a haya Islamic ijtihadin sa ne a yanzu dai kam ba ya da wani malami da yake koya masa. In ya taɓa yin karatun allo a yanzu kuma ya shiga aji, to rubutun da ake na karatun allo na gida ya sha bamban da na aji. Dan karatun allo ana yin allo baki ɗin nan mai sama da ƙasa. Idan ya zo rubutun larabci kuma allo baki ɗin nan sama kawai ba dawowa ƙasa, to sai abubuwan su riƙa rikicewa mutum. To idan ya zo shi kanshi kaga bai san hanyoyin haɗa kalmomin ba, dan ya koya ne a salon karatu na gida, alo an baki yo zalba a dubba lallan haƙuri da wannan shine ya koya. To idan ya zo zai koya yara alifun ba'un ta'un sa'un jimun, alifun bi fataha a wa kaza wa kaza wa kaza, da yadda za a haɗa kalma sai ya masa wahala. Amma ai ba littafin da ya kamata ka koyarwa yara karatu da rubutu su iya sama da Ka'idatul Bagdadiyya, in dai a nan gida ne. Ba yara ba ko manya, in za ka koyar da ilimin manya kawan mata, in dai ka samu malamin da ya kware, ba littafi mai daɗi da za ka karantar da yara kuma su iya da wuri sama da wannan Ka'idatul Bagdadiyya. Wannan zai fi maka sauƙi sama da dukkan wani littafi na koyon larabci, don wannan shine zai sa su iya karatu su iya rubutu. In ba Ka'idatun Bagadadiyya ba, akwai wani littafi kuma Alqira'atul Musawwara. To shi kuma wannan idan ka duba shi zaka kuma ya fi Ka'idatul Bagadadiyya tsauri. Akwai na ɗaya, akwai na biyu, ina jin ko har akwai ma na uku. Akwai littattafai kuma na koyon imla'i daban-daban ƙanana haka da sauransu. Amma da wannan Ka'idatun Bagadadiyya shine, in ko mutum ba shi ba to sai ya samu wannan Alqira'atul Musawwara, za ka shi da hoton yara guda biyu a ciki. Amma na Arabiyatul Jadida fi Najeriya, wannan ni da za a bani shawara ma da an daina buga shi gaba ɗaya, saboda larabci ne aka yi wanda kawai Hausa aka fassara zuwa larabci, balarabe ma ba zai fahimci me aka ce a ciki ba, amma kuma shi ne ya yaɗu. Amma kaga su Alqira'atul Rashida wannan yana da kyau, inda gani wanda suka iya sun san larabci. Amma na Arabiyatul Jadida fi Najeriya wace ce wace ce? Amma haka ake duk yin karatun islamiyya shi ake, ba yadda ka iya kuma. To da haka gaskiya ni ba zan ce ka janye wannan Ka'idatun Bagadadiyya ba. Kamata dai ka samu wani malami da ya fi ka daɗewa a fagen karantaswa. Ba yana nufin fagen wa'azi ba. In ka samu mai wa'azi shi ma bai taɓa shiga aji ya karantar ba, wannan ba zai fa'idantar da kai komai ba. Ka samu wani ƙwararren malami wanda ya daɗe a fagen karantarwa ya baka shawara. To wannan zaka ka samu sauƙin al'amari sosai da sosai. Allah shi taimaka mana, sai mu dakata haka. Assalamu alaikum.
Malam, salamu alaikum.
A idan Allah ya kai mu Litinin insha.